أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم منها. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau wani Litinin, 3 ga watan Zulqa'da, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1447 da hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 20 daidai ga watan 4, meladiya 2026 a bar kaddarawa, a nan cikin masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Indimi Way, don ci gaba da darasinmu mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin lil Imam Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi ad-Dimashqi rahimahullah, Allah ya ji kansa da gafara. Kuma wannan shine darasi na 281 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan darasi, ya datar da mu da abin da yake daidai, ya ba mu ikon furtawa, ya kuma nuna mana kuskure, ya ba mu ikon kaucewa wannan kuskuren. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan darasi, satin da ya shige mun yi bayani akan, muna cikin kitab al'umuru almanhiyu anha, abubuwan da shari'a ya hana, muna kitab nasu, ko muna babi na biyu, babi da ke magana akan haramcin sauraron giba ko haramcin yin giba. In ta yiwu ka bar wannan wajen, in kana da dama ka mai da martani ga wanda ya ci naman wani. In ka gagara, in ba za ka cutu ba, ka bar wannan wajen. To muka karanto ayoyi da malam ya buɗe wannan babi da su, muka ci gaba har muka karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan babin nan, hadisai kamar guda uku. Sannan muka tafi babi na huɗu, babin da ya halatta, irin nau'in giba da ya halatta. A cikinsu muka lissafo guda uku, yau za mu tashi akan na huɗu. Babi na uku shine ma yubahu min giba, irin abubuwan da suka halatta daga giba, ko da ka yi su ba a lissafa su a sunan giba, ka ci naman wani. Na farko muka ce at-tazallum, kai kukan an zalunce ka. In ka kai kuka an zalunce ka, ka faɗi abubuwan da aka yi, to dukkan wannan maganganun da kai ba a lissafa shi ka ci namansa. Na biyu, al-isti'anatu ala taghyiril munkari, neman agaji wajen canza al-munkar, mummunan al'amari. Ka nemi agaji cewa a wata unguwa ana abu kaza, a unguwarmu ana kaza, don saboda haka da niyyar gyara ba da niyyar yi musu hasada ko tozarta su ba, to wannan abin da kai ba a lissafa ci giba ko cin mutunci. Amma a nan malamai suna cewa mutum ya mai da hankali, dukkan abin da za ka yi ya kasance wannan gyaran da za ka kawo gyara ne mai ɗorewa. Kada ka yi gyaran da, kada ka yi maganar da ta yiwu gwannama a ci gaba da wannan laifin. Na sha ba da misali a nan, akwai lokacin da wasu daga cikin malamai a nan garin suka ta wa'azi a kan wani waje, duk sati idan ya yi, ‘yan mata da ‘yan maza suna zuwa su sheke ayarsu, an ɗauki wajen kamar event, abin nan venue haka. Suka ta wa'azi ana ta bala'i, ashe su abin da zai biyo baya ba sani ba.
Mai wajen ya ce, "To, tunda haka ba kwa so, shikenan, na ɗaga wajen." Ya zabga kuɗi mai tsada, kowa ya kasa sayan wannan wajen, kuma har na suka zo suka sayi wajen suka mai da shi coci. To, ba gwanda ya matan su je su yi ta rawa ba? Ba gwanda ya mazan su je su yi rawa ba? In an shiga ciki, kalmar da za a faɗa, kalmar cewa ake Allah yana da ɗa, kalmar da takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Shi yasa kai mai wa'azi ka rinka mai da hankali, abin da zai fita a bakinka ka sani me zai je ya dawo. Amma kawai inda za a yi maka kabbara, mutane za su ce Allahu akbar, kai wani baya da tsoro. An kafa maka wannan kyamarar, tana da sharri da yawa kuma tana da alkhairi. Sai ga mutum yana furta kalmomin da suka fi ƙarfinsa. A zaman ka na cewa kai ɗalibi, kai mai koyarwa ko kai mai malami, sai ka furta kalmar da ya fi ƙarfinka. Shi yasa hadisin manzon Allah ya ce, "Rahimallahu ra'an arafa qadara nafsihi faktafa." Annabi ya ce, "Kai, Allah ya ji kan mutumin da ya san kimar kansa, ya san limit nashi, ka san limitation nashi, ya rinka furta kalmar da iya ita ce daidai darajarsa ko kimarsa, ya tsaya nan." Amma sai ga wani ɗan ɗalibin ilimi takurkuri yana furta kalmar da malamin da ya yi shekara 30 yana wa'azi ba zai yi ba, malamin da ya yi shekara 40, 50 yana yi ba zai yi ba. Saboda yawan haka, yan uwan matasa masu koyarwa, mu mai da hankali, mu san abubuwan da za su fita daga bakinmu. Wannan na biyu kenan. Sai kuma na uku, al-istifta. Mutum in ya je neman fatawa, to dan ya furta kalma ya ce, "Malam, su wane suna kaza, ko meye hukunci mai yi min kaza, ko wane ya yi min kaza," da sunan neman fatawa, to wannan ba a lissafa shi giba. Sai kuma arrabi, sai ku duba cikin littafi yan uwa, yau sabon darasin da za mu shiga kenan. Arrabi'u, na huɗu, tahdhirul muslimina, tsoratar da musulmai ko jan kunnen musulmai, min sharri, daga sharrin wannan mutum, wa nasihatuhum, da kuma yi musu nasiha. Wa zalika min wujuhin, ana samun wannan ta fuskoki da yawa. Duk lokacin da ka zo da sunan yin nasiha, da sunan faɗakar da mutane, to in ka hakaito labarin wasu mutane da ko laifuffukansu, wannan ba a lissafa shi a babin giba. Sai malam ya kawo mana misali, ya ce wa minha, daga cikinsu, al-mushawaratu fi musaharatil insan. Idan aka zo neman shawararka fi musaharati, wajen surukuta, ai bi ma'ana ya ga 'yarsu yana so zai aura, ha? Sai suke neman shawarar wannan mutumin ya yake, ko kuwa shi ya ga 'yar su wane, na ga 'yar su wane zan aura, yaya gidan yake, ya 'yar take, ita da kanta yi mun bayani a kanta, ya kuma da mutanen suke, dattijai ne, gida ne na aure ko ba gida ne na aure ba. To idan mutum ya zo ya nemi irin wannan shawara, abin da yake musahara, to kada ka ɓoye, ka faɗi duk abin da ka sani. Ina ji ana ganewa. To wannan ba a lissafa shi a babin giba. Fil musaharati aw musharakatihi, ko kuwa yayin yin musharaka da mutum. Wane ya ce, "Kaga yana kasuwanci na, alhamdulillah, ga wane yana so mu haɗu ni da shi mu fara kasuwanci, me kace?" Ce, "Eh, wane, eh, gaskiya mun yi joint venture, mun haɗa kasuwanci ni da shi, amma fa ga abin da ya mun, amma sauran harkoki ban sani ba, ka je ka tambaya." Ko a'a ban sani ba, ko na ji mutane suna kuka a kansa, ka faɗaɗa bincike. Musharakansa wajen sana'a ne, wajen zaman gida ne, wajen kaza ne. Ko a hostel kake zaune, ya zo ya ce zan yi squatting a ɗakin ka, kace bari in yi shawara. To wani ya zo ya tambaye ka, ka ba da shawara na gaskiya. Kar ka yi rufa rufa ka ce, "A to ina ruwana, a ni kawai zan ce, a ku je kawai ku aurar masa mana, ai ba wani abu." A wannan baka yi adalci ba. Ina ji ana ganewa. Au ida'ihi, haka ne ba? Ko wajen isar da wasu ayyuka nashi, au mu'amalatahu, ko wajen mu'amala tare da shi. Wata mu'amala, wata harka za su shiga tsakaninmu da shi, me shawaranka? Au gairi zalika, ko wani mai kama da haka. Au mujawaratihi, ko kuwa makotakarsa. Wane ya ce, ga wane fa akwai fuloci kusa da gidansa, ya tallata min, ya ce da Allah ni ƙoƙari in siya, yana so makotaka tare da ni mu zauna, amma fa ni ban san halinsa ba, me halinsa? Ya ci tab ijan, ai wane ka shirya zama da shi, In mutum ne mara daɗin zama. In ko mutumin kirki ne, ka ce a ai makotaka su wani da kuɗi ake siya. Dan idan muku mance ba, babu makotaka na kawo muku kissar, haka ne ba? Wani da ya makotaka da wani salihin bawa, da ya tashi zai sai da gidansa, sai ya ce gidan dirhami 50 ne, gidan dirhami 500 ne. Sai ce kuma makotaka ta da wani shi ma dirhami 500, wanda yake son gidan dirhami 1000 zai siya. Eh mana. Aka ce ya haka? Ya ce gida ne dirhami 500 ne, makotaka da wani kuma 500 ne. A ce wannan abin ana kiki kaka. Shi ko wancan sai ya je ce me ke fata yake gudana? Sai ce ai ina son sai da wajen ne, amma ina jin nauyin in gaya maka. Sai ce nawa kuka yi ciniki? Sai ya ce gidan dirhami 500, makwataka ka dirhami 500. Sai ce a to shikenan, ba komai. Da ya shiga gida sai ya lissafa dirhami 1000 din, ya ce aika masa, ya ce ka riƙe gidanka kuma ka riƙe kuɗin. Ka ji makwata na gaske. Kai kuma an kama ɗanka, an taɓa ɗanka ma police station za ka je. Ka je ka kamo katon inji ka kawo daidai kusa da ɗakin matarsa, da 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 ya hana shi bacci. Kaga mutanen mu kenan. Ko kicin naka daidai kusa da ɗakin matarsa, duk abin da aka sha aka toya matarsa tana ji, kanshi ya buɗe ta, di hayaki ya buɗe idanta, amma ka hana shi ko dunkulan ko yankan nama guda ɗaya ko tsoka ɗaya ka hana shi. A soya chips, a soya kwai, a soya waina, a soya kaza, a soya nama, amma ba abin da za ku ba shi. Kaga ai ba kyauta ba. To shi yanzu wannan in wani ya zo ya tambaya ya ce wani zai sai fili kusa da kai, zai zo ya zama makoci tare da kai, ina ga da wuya ka ba shi shawara da gaskiya. To Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka ka zama mai kyakkyawan hali. Wa yajibu alal mushawiri, kuma yana wajaba akan dukkan wanda aka shawarce shi, Allah yukhfi halahu, kada ya ɓoye halinsa, kada ya ɓoye halinsa, ya faɗi abin da ya sani. Bal yadhkuru al-masawi allati fihi bi niyyatin nasiha, zai faɗi abubuwa na laifi, masawi, abubuwan da ba ke daidai ba, muggan halayensa, muggan ɗabi'unsa ya faɗa. Akwai lokacin da yau da daɗewa, ya kai shekara, ina ga zai kai 20, wani ya zo zai aure. Aka ta tattaunawa, ana tambaya a shawarci wane, ce a ba ko a shawarta. Ana zuwa ana tambaya wani, ce gaskiya kuke so? Eh, gaskiya kuke so? Ya ce wani ba wanda za a aure masa da ya ba ne. A'a, akwai wanda muka tambaya wayan sun fi ka, wasu ba su kai ka ba, suna ita abin da suka sani suka faɗa ne, ni ko abin da na sani na faɗa. Ƙarshe me ya faru? Aka ce ai wani dama ɗan hasada ne, ai hasada ne aikinsa, hasada ne ɗabi'arsa. Aka yi auren. To auren fa bai je ko ina ba, aka ta bala'i ana ta wasu, a ce ai wane ya ce, ai wane ya ce. Ana zuwa da aka yi masa nasiha, aka ce wallahi abin da ka faɗa, ya ce a kar ku zo waje na. Ya ce abin da kuka tambaye ni na sani na gaya muku, sauran sun yi muku mujamala. Me ake nufi, me ake nufi da mujamala da Hausa? Ha? An tura su a ruwa. To kaje Alhaji, wannan fassara taka ta Maiduguri ce ko ta Dambora ce? Sun yi musu mujamala kawai, an yi musu haka ne, an shafa abin an wuce ne, amma sun san akwai zahirin abu a ƙasa ba su faɗa ba. To Allah ya rufa mana asiri. To a irin wannan babi, dan mutum ya zo ya nemi shawara, ka faɗi gaskiya, ba a lissafa shi a giba. Na huɗu kenan. Wa minha, daga cikin su, idza ra'a mutafaqqihan, yana daga cikin babin shawara da faɗin gaskiya, sai kaga wani ɗalibin ilimi. Mutafaqqihan a nan faqihi, malami. Mutafaqqihan mai neman ilimi, ya zana so ya zama malami, ɗalibin ilimi kenan. Sai ka gan shi yana da ƙoƙarin neman ilimi, amma ya taraddadu ila mubtada'in, yana yawan zuwa wajen wani ɗan biɗa, yana karatu a wajen sa ko wani kaza. Shi wannan ɗalibin ilimin bai nuna ba nunar da zai iya gane biɗa ɗan biɗa. Akwai malami ɗan biɗa wanda idan ya so yanzu cikin fassara zai sa maka wani abu, kafin a warware wannan abun, in baka nuna ba wallahi sai kai kai baro. Shi yasa malaman sunna suke cewa kada mutum ya yi karatu a wajen ɗan biɗa. To amma in har zaka iya samun rariya, zaka iya bambance wasu abubuwa da zaka iya warware abubuwa da zai sanya na dafi a ciki, to babu laifi. Musamman ma irin wasu fannoni wanda idan ka je a wajen malamin sunna ba za ka same su ba.
Ko malaman sunnan da suke tare da kai a gari ba su da wannan fannin, to babu laifi ka je wajen ɗan bid'a ka karanta kuma, amma ka lura da me yake karantar da kai. Wannan babu laifi. To amma ka ga wani ɗalibin ilimi jigari jigari yanzu ya fara karatu, yana da budurwar ilimi, yana zuwa ɗan bid'a karatu, to yi ƙoƙari ka ja hankalinsa, ka ce ka mai da hankali. Aw fasikin, ko ya ga wani fasiki, ya akhudhu anhu ilmi, yana neman ilimi a wajensa. Shi wannan fasikin yana aikin bokanci, yana aikin wasu abubuwa bai dace ba, to sai ka ce ka mai da hankali fa, wannan mutumin halayensa gashi fa, ɗabi'ansu gashi kaza fa. To idan ka faɗa wannan, ba a lissafa cikin giba. Wa khafa an yatadarrara almutafaqqihu, wanda zai yi karatu din kuma ana jin tsoron zai cutu, amma in an ga shi din ma ya nuna cikin karatu, bid'a ba za a kama shi da wuri ba. Wato shi bid'a da kuma abin da ya kama da bid'a, wani lokacin ba karatu ba ne yake, baiwa ne da kyauta Allah yake baka. Za ga wani bai yi karatun komai ba, amma kai malam bid'a kana zuwa ka taba bid'a, sai ce kai wannan bid'a ne, sai ya jefar maka abin ka, ba ruwansa, wallahi bai yi karatu ba. Za ga wani ya yi karatu kuma, amma in mutum yana da logic, ya shiga mantiki, ya yi wani balaga, ya shiga ya kwana, ya ce eh fa wallahi ya kawo wani wajahi fa, sai ya ja shi ya tafi. Yana ji ana gadewa. Yawwa. To idan ya kasance a irin wannan babi ana jin tsoron wanda yake zuwa ya yi karatu zai cutu, to sai ka faɗakar da shi. To wannan faɗakarwa da kai da faɗin halin wancan malamin ba shi yake nuna ka ci namansa ba. Fa alaihi nasihatuhu wa bayani halihi, yayi masa nasiha kuma yayi masa bayanin halin da wannan yake ciki. Bishar, amma fa kai mai sharadi, mai nasihan, mai bayanin, sharadi an yaqsuda nasihata, kai niyyar nasiha. Amma dama kana jin haushinsa, ke kai da Allah zo mana, me yasa zaka je wajen wancan shashashan? A kaga wannan cin mutunci kake so. A'a, tsakaninka da Allah zaka yi masa nasiha, domin me? Shi wannan ga halinsa, ga halinsa. Shi wannan abin da kai, to wannan nasiha ne a cikin zuciyarka, to wannan haka yake so. Wa hadha mimma yughlazu fihi, wannan yana daga cikin abubuwa da za a kausasa murya ayi magana kai. Wa kad yuhmalu almutakallimu bi dhalika alhas, wani lokacin shi mai maganar ma za a iya kai shi babin hasada. To idan hasada ya faɗo ciki kuma abin ya lalace kenan. Wa yalbisu shaytanu alaihi zalika, kuma wa yulabbisu shaytan, shaytan ya fito ya lallabe shi. Kai da sunan nasiha kake, shaytan sai ya maka rawa, kai ma ka shiga, ya maka wasa, ka shiga wani jeji. Kai kana so ka gyara, shikenan kai ma sai ka lalace gaba ki ɗaya. Wai garin neman gira, gyaran gira gome, sai aka rasa idon ma gaba ɗaya. Garin neman kiba sai aka dawo da rama. Allah ya rufa mana asiri. Wa yukhayyalu ilayhi annahu nasihatun falyuf, haka ne, falyatafattan lidhalika, sai a yi masa bayani, a nuna masa cewa wannan fa nasiha ne, to ya mai da hankali a kai, kada ya dace dan ya masa nasiha, ya yi masa wasa, ya yi ƙoƙarin yi wa mutane nasiha. Wa minha, har yanzu a wannan babin da akwai misali na ƙarshe na gaba da malam ya kawo, ya ce an yakuna lahu wilaya, ya kasance yana da jagoranci. Shi bulama ne, kansila ne, chairman ne, shugaba ne, yana da wani jagoranci a wani waje, head of department ko wani abin da ya kama da haka. La yaqumu biha ala wajhiha, baya aiki yanda ya dace. Imma bi an la yakuna salihan laha, ta iya yiwuwa ya kasance bai dace da wannan position din ba aka ɗauka aka bashi. Kaga kuma shari'a, annabi ya ce idza wusina al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Idan aka ɗauki shugabanci ko al'amari ko wani iri ne aka baiwa wanda bai dace ba, to ku jira tashin alkiyama, barna zai zo, zai biyo baya. Shi yasa ake so dukkan wanda za a bashi waje a tabbatar yana da capacity, capacity da zai iya riƙe wannan wajen, zai iya heading ɗin wannan wajen. Heading ɗin wannan wajen wai ba kai ka kere ka riƙe ba, heading ya kasance kai very intelligent ne, zaka akwai division level, kana ka raba wayancan, wayancan su je sai kana monitoring nasu, kana supervising nasu, wancan ka je ka kawo report, wane yi min kaza, wane yi kaza, wane yi kaza, duk kana dubawa, kowa ka aje shi a level nashi daidai, kowa zai maka aiki, ƙarshe kai zaka ɗauki credit din. Amma ka riƙe komai ka sa aljihu ka danne, su ba su yi ba, kai ma ba kai ba, tare sai ku faɗi tare. In ba a yi sa'a ba kai ka faɗi, su su ci gaba da tafiyarsu. Shugabanci al'amura ne wanda ana buƙatar shawara, wanda ana buƙatar dogon hankali, ka kasance kana dogon tunani da kuma yadda za ka tafiyar da mutane, da yadda za ka yi kaza, da yadda za ka yi kaza.
To dole sai ka ba a hankali, a hankali, a hankali. To ta iya yiwuwa wani an ba shi waje ya ga an Allah ya kunu salihan, imma bi Allah ya kuna salihan laha, ya kasance bai cancanta wa wani wajen, wa imma bi an yakuna fasikan, ko ya kasance fasiki ne, aw mutagafilan, ko kuwa gafili ne. Kamar yaya fasikan? Ya kasance makaranta ne, Government Girls ne, kuma mutum ne neman mata ne aikinsa, wai aka ɗauki principal ɗin wajen aka baki. Subhanallahi. Government Girls ne kuma ya aka kai shi, mutumin fasiki ne, neman mata ne aikinsa, wai kuma aka bashi shi ne zai rinka kula da hall. Subhanallahi, an bata al'amari. To a irin wannan wajen ba za a bashi irin wannan ba. Ko ya kasance mutum gafili ne, gashi nan shine head ɗin wajen, amma can akwai wani unit da yana yoyo, ana barna a wannan wajen, yana gani kuma, amma ba zai iya ɗaukar mataki ba. Daga ya leka, in wance ya zare masa ido sai ya haka. A to wannan bai cancanta ya zama shugaba ba. Kada ka zama gafili, ka kasance very strong, kana da ƙarfi, kana tsaye, ka ba da doka, ka tsaya, ka yi kaza, ka in wancan ba zai aikin, ka kawar da shi, ka kawo wani. Wannan shine shugabanci sosai. Yanzu a university wannan za ga head of department ne, yana nan, duka professors suna karkashinsa. Ta iya yiwuwa watakila shi bai kai su ba wannan. In ya ɗauki wannan aikin ya ba professors, ya ce ga student na PhD, a zo a yi abin nan nasa, ga viva nashi, ko kuwa ga proposal nashi, je ka duba, a zo a yi abin nan na kai ne discussant. In ya ki dubawa, sai ya janye, ya canza, ya ba wani. In kenan an tafi an gama. To haka ake son shugabanci, ka zama jagora. Akwai wanda muka yi professor ne zam, aka ba shi aiki, kawai da ya dubi yaron, ashe shi ya kulla yaron, ya ba yaron topic ya yi aiki akan abu kaza, yaron ya ki, ya canza, head of department ya je ya zauna, shi wancan professor baya nan, aka yi approving, ya je ya gama aikinsa. Da ya ji labari ya zo, yaron ya zo seminar, ya zo ya ɓata aikin nashi gaba ɗaya. Aka ce a ina, it's too late, lokacin da yake proposal baka zo ba, don saboda haka aikinsa ya yi daidai a wajen mu. Cika tafi. Ya yi ta sassaɓa, ya yi ta kaza. Ranar da zai yi defending ma ya ce zai zo ya ɓata wani abin. Ikon Allah, yaron yana ta addu'a, yana ta addu'a, ya je ya yi tafiya, yana sauka a airport sai akwatin sai ɓata. Aka yi ta nema, Alkur'an ba a samu ba. Wallahi akwatin ya ɓata. Garin neman akwatin nan bai samu ba, har aka yi defense, aka kammala defense, external examiner ya juya ya tafi. Yaro kuma aka ce komai nashi daidai, aka ce an yi approving with minor corrections. Shi kenan, ya with minor correction ya tsallake yayi. Shi kuma fa, shi wanda zai zo ya bata aikin ko yana airport, akwatin sanan, akwatin sanan, ana cewa ka jira jirgi na gaba, watakila ya zo za a samu. Ina, Allah ya rufa mana asiri. Mugunta ba kyau. Dan saboda haka, to in ka zama shugaba, ka zama jagora, ya kasance sarim ne kai, a cikin gida ne ko a waje ne, a ko ina ne. To duk wayannan abubuwan da za ka yi da za a ba da labari a kai, wannan ba a lissafa shi a babin giba. Wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka, fa yajibu zikru zalika, ya wajaba abu yi bayanin wannan mutumi dalla dalla, liman lahu alaihi wilayatin amma li yuzilahu, ga wanda shugabanci yake hannunsa. A ce head, wannan yana da matsala, a cire shi. Chairman, wannan yana da matsala, a cire shi. Wannan ba giba kai ba. Your Excellency, wannan wanda ka bashi kujerar nan kaza akwai dan matsala, ba zai iya gudanar da wannan abun ba. Me dalili? Amma ku tafi da dalilan ku, facts a hannu. Wannan idan ka yi haka ba kai giba ba, don saboda me? Maslaha amma kake nema, gyara kake nema. Barin sa a wannan wajen shine barna. A kawo wanda zai iya riƙe wannan wajen rikewa daidai shine abin da yake daidai. Wa yuwalli man yuslih, shugaba ya wakilta wanda zai iya riƙe wannan wajen, aw ya alama zalika minhu liyu'amilahu, ko kuwa a haka ne ba, a sanar da shi wannan kuskuren nasa, liyu'amilahu bi muqtada halihi, dan yi mu'amala da shi gwargwadon halinsa, a nuna masa cewa ga yadda al'amura suke. Wala yaghtarra bihi, wala yughtarra bihi, kada ya yaudaru da ɗabi'unsa, iya sa kayansa, iya maganansa. Iya magana wani abu ne daban, iya aiki kuma wani abu ne daban. Wa an yas'a, ya iyakar bakin kokarinsa, fi an yahussa ala istiqamati, wajen a kwadaitar da shi ya tsaya kan hanya daidai, aw yustabdila bihi, ko an yastabdila bihi, ko ya canza shi. To wannan idan kai haka ba za a ce kai hasada ba, gaskiya ka faɗa kai, abin da yake daidai ka faɗa.
Amma duk wannan abin da zaka yi kasance niyyar ka gyara ne. Na biyar, an yakuna mujahiran bi fiskihi, mutum ya kasance yana bayyana da fasikancinsa karara waje, au bid'atihi, haka ne ba? Ko bid'arsa. Na'am, na'am, na yi tsallake ko? To me nace? Daga muryarka sosai. Au maza? Malam Isa, karanta me yake faɗa? Na? Oh, nuska nashi ne? Kaji Malam Isa ke ce nuskanka ne. Kaji wai nuskanka ne. Nuska shine ai nuska nashi ne. Kofi nashi ne. Me ne? Zo ka karanta da kanka, tunda ba nuskansa ba ne. Karanta naka mu ji ina yake. Okay, na'am, arrabi' ba mu haɗa nan ba ko? At-tahzirul muslimina min sharrihim. Na ɗan yi tsallake kaɗan, mu koma baya kaɗan na huɗu. Gaskiya ne. Minha, daga cikinsu, jarhul majruhina. Malam Yunus, kai gaskiya, anta alal haq. Mun yi tsallake, mun tsallake layi ɗaya da rabi. Farkon karatunmu mu koma arrabi'u, na huɗu, tazirul muslimina, ka tsoratar da musulmai ko ka ja kunnen musulmai, mina sharri, haka ne ba? Daga sharrin wannan mai sharri din, wa nasihatuhum, da kuma yi musu nasiha. Wa zalika min wujuhin, wannan ta fuskoki da yawa. Sai muka tsallake wannan. Shine abin da min ha daga cikin su jarhul majruhina, faɗin laifin masu laifi, minar ruwati wa shuhudi, daga masu rawaito hadisai da kuma masu ba da shaida. Shine jar'u, shine ka faɗi kuskurensa. Ka san a babin musallal hadisi akwai aljar'u wa ta'dil. Aljar'u shine faɗi kuskurensa, at-ta'dil kuma ka ce a adali ne, yana da kaza da kaza, a hafizi ne, mutqin ne, jabal, waye waye. Wayannan duk dalil alamomi ne na wanke mutum. A ce a wani fulanun matruk, fulanun tukullima fihi, ina ka shawa masa bakin fenti, fulanun da'ifun, fulanun kaza, ko fulanun yakhillul muru'a. Duk wayannan daraja ne da suke sauke wannan hadisin sa. To idan mutum yana da wasu halaye wanda bai kamata a karɓi shaidarsa ba, to sai kai bayani. Bai kamata a karɓi hadisinsa ba, to kada ka ɓoye ka ce ina jin kunyarsa, ka faɗa, ka faɗa. Wannan malamai haka suka rawaito mana, kuma haka daga cikin manya-manyan malamai, dukkan wani wanda yake wani ɗabi'a wanda yake ruguza darajarsa ko na mai kama da haka, suna magana kai. Wa zalika ja'izun, wannan ja'izi ne bi ijma'il ulama, da ijma'in malamai, bal wajibun lil haja, ya ce wajibi ne ma dan saboda bukatuwa. Allah ya sa mu dace. Sai mu koma inda muka tsaya. Alkhamis, na biyar, an yakuna mujahiran bi fiskihi, mutum ya kasance yana bayyana da fasikanci karara, au bid'atihi, ko bid'arsa, kal mujahir bi shirbil khamri, kamar wanda yake bayyana da shan giya karara. Kawai mutane bayani, ka ce ku daina yaudaruwa da wane, ka ja kunnen mutane. To lokacin da ka kama sunan nasa, baka yi gibansa ba. Kamar wanda ya shahara da shan giya a wancan lokacin, wannan mutumin wanda ake kiransa menene, Abu Nawas, wanda yanzu har wato malaman adab suke cewa ba wanda ya siffanta giya, ya koda giya kamar sa tun daga wancan lokacin. Duk wanda zai wasa giya, ya yi wa giya waƙa, ya ce ba wanda ya kai shi. Haka yake yaudaran samari da mata, yana kai su mashaya. Shine wani ya zo ya masa nasiha, ya ce haba Abu Nawas, wannan abin da kake ba daidai ba ne. Kana shan giya, kana da mata, kana da yara, kana tambele, ka fada kwatami, ka fada can, kai kaza kaza. Abin da kake ba daidai ba ne. Mutane ana jin nauyinka, yaranka ba sa jin daɗi. Wanda yake masa nasiha sai ce da shi, kai da an kalaumi, fa innal lawma igra'u wa dawini billati kanat hiya da'u. Yace kai da an kalaumi, ka daina min wannan zargin da kake, kai kaza, kai kaza kaza, ga kunya ne kaza. Yace wannan zargi ne da Allah, da an kalaumi.
Fa innal lawma, wannan zargin da kake min da faɗan da kake, igra'un, daɗa dulmuyar da ni kake ma, kamar cewa kake da sha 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 kake ga. In kana so kai min nasiha, wa dawini billati kanat hiya da'u, kai min magani da abin maganin da ya dace. Yace in kana so ka san meye maganin, shine ya ce safara'un, wata yar fatsi fatsi, burkutu kenan, yar giya kenan. Wani lokaci ya ce safara, wani lokaci ya ce baida, suna daban-daban yake bata, yar fara, yar fatsi, yar ja, yar baka, haka yake kiranta. Yace la tanzilul ahzanu sahataha, ya ce bakin ciki baya sauka inda take. Law masaha hajarun masathu sarra'u, ya ce inda za a diga ta akan dutse, dutsen ma celebration zai, yana jubilation dan saboda jin daɗi, alheri ya sauka kai shi. Kaji fa na mutum akwai tambada ai, yana ta yabanta, yana ta yabanta, ya faɗi abubuwa da yawa. Shine yake cewa darat ala fityatin dana zamanu lahum fama yusibuhum illa bima sha'u. Yace an ɗauki giya nan ana yawo da ita, darat ana yawo da ita, ala fityatin, a gaban wasu samari matasa yan bana bakwai. Wayannan yan bana bakwai in suka kwankwaɗe ta, dana zamanu lahum, zamani ma ya sun koyi musu kai tsoron su yake, wai zamani ma tsoron su samari yake. Fama yusibuhum, ba abin da yake samun su, illa bima yasha'u, sai abin da suke so. To a tsakani na tsallake, ya siffanta yan mata, ya koda yan mata. To ni kaga darasi ne nake a masallaci, ba zan kawo ba. Wanda yake so ya tsallaka ya je ya karanta, in ya je karanta zai ga yadda ya siffanta yan mata, yayi kaza, yayi kaza, akwai batsa a ciki. To ka gani kuma nan a wannan matsayin, a wannan kujerar, mun furto wayannan kalmomin ba zai yi ba. Ƙarshe dai ya ce litilka abki wala abki limanzilatin kanat tahullu biha hindun wa asma'u. Yace in kaga ina kuka ina damuwa, yace litilka abki, dan ban samu irin waɗannan abubuwa, giya ban saba, sai in yi kuka in shiga cikin damuwa. Yace amma ba wai kamar su Imru'ul Qaisi, irin tsofaffin mawaƙan nan da suka zo 'yan soyayya, 'yan neman mata ba. Yace ina ni ina ruwana da mata. Yace in na sha giya matan ma za su sako su zo wajena. Yace litil abki wala abki li manzilatin, ba zan je in tsaya kan wani gida ba kufai, wai ina kuka cewa budurwata ta zauna nan, nan ne fa unguwarsu kaza, irin sa na Imru'ul Qais. Kafa kifa nafiki min zikra habibin wa manzilin bi saqtil liwa baina dukhuli fa hawali. Yace wai nan kauyawa ne, su ne yan binni. Yace litilka abki wala abki li manzilatin kanat tahullu biha hindun wa asma'u. Yace baran je in tsaya wai kufai da nan ne gidan su Asma'u, nan ne gidan su Hindu, nan ne gidan su Lubabatu. Yace ina, yace ya fi karfin nan. Ce Asma'u da Lubabatu za su tako su zo wajen sa. To akwai kalmomin da ya faɗa, ni ba zan faɗa ba, in kuna so ku je ku bincika ku karanta. To idan mutum ya kasance mashayin giya ne, ya fitar da shan giyansa ƙarara a waje, to kai bayani ka faɗakar da mutane akan al'amarin nan, to wannan ba laifi ba ne. Haka ne ba? Sai ce me? Wa musadaratin nasi, da kuma hana mutane isa zuwa gare shi. Wa akhzil maksi, ko mai tare mutane ya karɓi tax, yana zalunta su. Wa jibayati amwali zulman, da kuma mai kawo dukiya na zalunci, ko mai karɓan dukiya dan zalunci. Wa tawalli al-umuri al-batila, ko mutum ya jibinci wasu al'amari na zalunci, shi ya kasance shine shugaba jagora na zalimai, yana zaluntar mutane. Fa yajuzu zikruhu bima yujahiru bihi, to a wannan lokaci ya halatta a faɗa halinsa don mutane su nisance shi, don kuma shi ya bar wannan abin. Wa ya haramu zikruhu, amma haramun ne ko da mashayi ne, ko da mai tambada ne, a ambaci sunansa bi gairin min al-uyubi, da wani aibi daban. In dai ba sunan nasiha ba, to kar ka ambaci abin nan nasa. In ba kuma ci ba, a babin giya nan da muka faɗa, akwai Imamu Shafi'i, yana da wani makoci, imam ne fa sukutum, Imamu Shafi'i a zamanin sa Amirul Mu'minin, shugaban kasa ma neman sa yake, amma makocinsa ɗan giya ne, ba da mata, ba da komai, kafinta ne, sai je aikin kafinta, ya wuni yana aikin kafinta, kuɗin da ya samu sai je masha ya sha giya tatil, sai kuma ya sai kifi ya zo da shi gida, kuma ya sai giya ya zo da shi gida. Yana shan giyansa, yana waƙe-waƙensa, yana cin kifinsa. Haka dare ya raba, in ya gaji ya kwanta ya bacci. Imamu Shafi'i yana nafila, yana karatun Qur'ani, yana ji.
Haka wata ran aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, irin mutane masu ba da labarin nan ya suka je suka gaya shugaban ƙasa, suka ce, ya amir muminina, akwai wani mashayin giya makocin Imamun Shafi ne, ya kaɗa masa hankali. Dare ɗaya ya ce a je a kirawo masu kaza da kaza. Aka je aka kamo mutumin, aka zo aka daure kwana ɗaya. To shi wannan saurayi kullum idan ya zauna ya sha giya yana waƙe-waƙensa, yana cewa an wulaƙanta ni, an tozartar da ni, an mai da ni ni ba komai ba, wai ana cewa ni mashayi ne, wai ana cewa ni kaza ne. Ya ce amma wata ran daren watan wata rana za su ga amfani na. Haka kullum yake maimaitawa, yana maimaitawa. Sai Imamu Shafi ya bai ji ɗuriyarsa kwana biyu ba, kwana uku, sai ce ni ina makoci na wane ne, ya yi sallah asawahi ya fito? Sai ce ni kwana biyu na bana jin ɗuriyar wane. Aka ce ya Imam, Allah ya gyara maka lamara, Allah ya baka himma, ai jiya an zo an kama shi, ko karin jiya an zo an kama shi. An kama shi? Ya ce eh. Zai shiga gida, bai shiga gidansa ba, dare ya wuce fadar Amirul Muminina, ya je ofisin shugaban kasa ya tsaya gam. Aka ce ya Imam, lafiya? Ya ce ina so in ga shugaban kasa. A ce ai lokacin fitarsa bai yi ba. Ya ce ku je ku ga masa ni na zo. Manya lokacinsa bai, ya ce ku ga masa ni na zo. Aka je aka gama, aka ce Imam ya zo. Amirul Mu'minin ne ya fito, ya ce ya Imam, lafiya? Shigo nan ka zauna. Sai ce a ban ga ta zama ba, ka sa mutanenka sun kama mun makocina, ka saki makocina in samu zama ni ma lafiya. Ya ce wane ne wannan? Ranka ya daɗe, akwai wani mashayi ne makocinsa an kama shi, IG ne ya ce a ji a kamo shi. Ya ce ina aijin? Ku je ku nemo shi. Ce ka je ka saki wancan da ka kama. A guje aka je aka sake shi. A ce Imam, za a sake shi? Ya ce shi bai ga tafiya sai an sake shi. Aka je aka zo da mutum gaban sarki, ya ce to ga mutum makocin naka. Sai ce ya kama hannunsa, ya ce to shikenan. Ya je gida, ya ce gidansa. Washe gari da ya fito suka haɗu, sai ce yaya? Ya ce wa ayyu fatan aza'u, ce wani saurayi da aka wulaƙanta. Ya ce ya Imamu, ku tozarta da ku wulaƙanta ni ba. Ya ce ka ce mun wulaƙanta ka, amma akwai ranar da za ka yi mana amfani. Eh, ƙwarai kuwa, akwai ranar amfanin naka, amma yanzu ne kasancewa tozarta ka da ka ce mun yi din ba mu tozarta ka, mun kula da kai, an kama ka mun bukadu. Ya ce eh, ƙwarai kuwa. Daga nan ya tuba ya koma zuwa ga Allah, shikenan ya daina shan giya ne. Amma ba hadisi da Qur'anin da ba karanta zuwa ya daina. Wani mu'amala ne yake sa ya bar wani abu, wani kuma sai ya ci duka. To Allah ya sa mu dace. Sai ce me? Illa an yakuna li jawazihi sababun akhar mimma zakarnahu. Haka ne ba? Sai dai idan ya kasance wajen halaccin wannan abun akwai kuma wani dalili da malamai suka halatta, to wannan babu laifi. As-sadis, na shida, at-ta'rifu, yin bayani dan a san halin mutum. Idza kana al-insanu ma'rufan bi laqabin, at-ta'rif sanarwa. Idan mutum ya shahara da wani suna, to ko da akwai dan nakasa a cikin sunan, akwai dan cin fuska kaɗan a cikin sunan, to in ya shahara da wannan sunan babu laifi, zaka iya ambatarsa. Kal A'mash, kamar babban malamin hadisi nan da ake ce Imamu A'mash, mai dindimi ne. Eh, baya gani, in dare baya gani. Gangaran ya kusa kanure. Aha, ha, gangaran, aha, atuma shi da rana yana dan gangani haka kaɗan, da rana ma rana ya da yawa baya iya gani. Amma ya shahara da wannan suna, amma kuma malamin hadisi ne na yankan wuta, babban malami ne. Akwai wani malami, in kuna karanta hadisi ana cewa an Abi Zinad. Me ake nufi da Zinad? Wannan kunama ta bindiga wanda idan kana taba ta tawu bindiga zai tashi, haka ne ba? Shi saboda tsaba ƙarfin haddasa ana kiransa Zinad. In ya ji abu kaf ya riƙe shi kenan. Akwai bayan Allah fa, wasu in za su ga kasuwa sai dai su ɗauki auduga su sa a nan, su sa a nan, duk inda ce siyar mun ban siyar ba, siyar 30, 40, 50, wannan nawa ne, duk abin da suka ji a wannan lokacin sun haddace shi. Amma ni da kai sai a biya mana sau 30, amma kana yadda ka san kamar an shuka dusa. Akwai bayan Allah wanda Allah ya ware su, to wayannan sun saboda ƙarfin haddarsu, saboda ilimin su. To wannan Imamu Al'amashi ya shahara wajen ilimi. Na sha baku tarihinsa, shine wanda yake azabtar da ɗaliban ilimi, ya wahalar da ɗaliban ilimi, amma kuma sai sun zo gidansa. Wata ran ana sanyi, ɗaliban ilimi suka zo, ya sa aka hebo ruwa mai sanyi aka dinga watsa musu.
Kowa ya gudu fita fita fita, ana sanyi, aka zo a kowa ruwan sanyi. Kuma suka sake dawowa, ya ce, ya ku ɗaliban ilimi ne na gaskiya, to ku rubuta haddasana an fulanin an fulanin, ya ba su ilimi. Wata ran ya kira wasu almajiransa, sai ce, ni garin nan ba a samun karnuka ne? Ce akwai. Ya ce, ku je duk inda suke ku nemo min karnuka. Aka nemo karnuka, aka zo da su, aka sa su a wani ɗaki aka ɓoye. Ɗaliban ilimi ke da suka taru, sai ce, ku kunto musu karnukan nan. Aka shigo cikin mutane, suka tarwatsa mutane karnukan nan, kowa ya zuba da takaddunsa da tawada. Kuma karnukan da bayan sun watse kuma suka sake dawowa. Ya ce, ku ɗaliban ilimi ne na gaskiya, ya karantar da su. Haka yake. Sai Imamu Ahmad kenan. Akwai lokacin da wasu biyu suka zo karatu, suna ta jiransa. Kusa sai ya ce da baiwarsa, ya ce, ki leƙa ki ga su waye. Sai ta leƙo, ta ce, wasu ɗaliban ilimi ne guda biyu sun zo karatu. Ya ce, ki rabu da su. Kawai ya ƙi fita. Ɗayan ya ce, ah, to da zai ba mu karatu, ya riƙe karatunsa mana, billahi lazi ba zan zauna. Kawai ya gaba. Ɗayan kuma ya zauna ya ci gaba da jira. Can sai ya ce, ki leƙa ki ga su waye. Ya ce, har yanzu mutum ɗaya ne, ɗayan ya tafi. Ya ce, wanda bai yi haƙuri da wulaƙanci da zai ga ƙofar gidan nan ba, zai je waje da yawa ya ga wulaƙanci, kuma shi ya tafi. Kai da ka zauna, ka zo a baka ilimi. Haka suke. Kuma na sha baku tarihin yadda ɗaliban ilimi suka yi masa shagantaka. In ya zo ya hana su karatu, in ya zo ya hana su karatu. Da suka shirya masa shagantaka. Ɗaliban ilimi duk inda suke haka ne. Ku yi haƙuri, wannan motivating ɗin karatu muke yi. Kawai suka ce, ya Imam. Ya ce, na'am. Ya ce, a gari kaza, wani ƙauye ne yamma da su. Ya ce, Imam wane ya rasu, wani babban malami ne, malamin hadisi. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu kuma ya yi wasiya, ya ce kai za ka yi masa sallah. Inna lillahi. Ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Ashe ɗaliban ilimi gadar zare suka shirya masa. Sai da suka ɗauko shi aka fita bayan gari, an tafi nisa. Sai suka ce, ya Imam. Ya ce, na'am. Ce, kan sa ka san inda kake? Ce, a'a. Ya sace, kana dajin kaza mai zakuna da kuraye da karnuka. Ce, a nan zaki, a nan dajin kake, kuma Imam wane ɗin nan bai rasu ba. Ce, taɓa nan. Ya sassafa. Ya ce, me nan? Ya ce, alluna ne. Ce, ko dai ka faɗa hadisi ka cika su da hadisai, ko mu barka daji nan mu tafi. Ya ce, wallahu musta'an, wallahu musta'an, wallahu musta'an. Ya ce, uktubu, ku rubuta, haddasana an fulanin an fulanin. Ya dinga ba sa, suka ciccika allunan su dam. Bayan sun gama rubutu, suka ciccika takardun su dam, shikenan aka dawo. Ashe su ma da yake sun fi shi sharri, da suka tattara sai suka ba colleagues nasu, suka ce, to yi gudu maza ka kai cikin gari ka ɓoye. Ya suka sake dawo da shi, ana ta hira. Ya ce, a'a, ma kowa yana akwai zolaya tare da ku. Ashe yana ta jan su, ashe shi ma so yake yaudare su, yana ta jan su, yana ta jan su, har sai da aka zo dab da gari, an shigo gari, mutane suna cewa, ya malam, an dawo daga ta'aziyyar, an dawo daga jana'izar, kai Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta wa. Ya magalkalewa hannun waɗannan wanda suka riƙe. Ya ce, ya jama'a, ku taru. Suka taru. Ya ce, akwai alluna hannun waɗannan, duk ku karɓe ku wanke su. Jama'a suka ce, babu alluna fa. Ya ce, kai, ina allunan? Suka ce, ya Imam, allunan tuni mun aika cikin gari an kai an ɓoye. Sai ce, to ku shaida hadisan da kuka rubuta duk ƙarya ne. Ya suka ce, ya Imam, ba irin ka ne yake wa manzon Allah ƙarya ba. Sai ya girgiza kai, ya ce, gaskiya ne, Allah ya muku albarka, na muku ijaza, ku je duk hadisai ne ingantattu. To kaji yanda kake karatu, amma kai ka zo sau ɗaya baka samu wannan malamin yawan tafiya, to ni na daina ma zuwa. To wa ka cuta? Kai kanka cuta. Yanzu wani haka yake, ya zo karatu, ni malamin nan ta shegen tafiye tafiye. Haka za ka ci wani yana cewa, to ni na daina ma zuwa karatun. To wa ka cuta? Kanka ka cuta. Ka zo magabata akan hadisi ɗaya, ka duba inda suke, ka duba yadda ake azabtar da su, ake wahalar da su. Kai za ka zo fanka na hura, mai karatun yana hura ka, ko wuta wural ga cina a haske, watakila mai kyamara ma ya dan haska ka, ka gyara hulanka a haɓa gaske karatu. Kuma wai duk da cewa haka ka zo yana cewa, wallahi mun kona mai mun zo, wallahi wata nan wahala mana, ni gaskiya ni na daina zuwa karatun nan. To ka daina zuwa, wallahi kanka ka cuta. Allah ya rufa mana asiri. Mu ci gaba a gurguje. Al-Imam A'mash, kamar A'mash wal A'raj, akwai ko wani babban malami shi kana ana kiransa A'raj. Kuna karanta haddasana anil A'raj, to A'raj an gurgu ake nufi, gurgu ne amma malami ne. Akwai Imam Atiya, Ata Allah, sorry, Ata Allah sunansa. Wannan malami ne na ƙarshe, amma ɗan gurgu ne.
Kuma ba fari ne tas ba, baki-baki ne ya tarwatu zuwa ga baki. To karantacce ne, ya karantu daga Madina ya tsallako ya zo ya zauna a Makka. Wata ran sai Ibn Abbas da kuma Abdullahi dan Umar, kun ga cikin sahabbai ma malamai ne, sai suka zo Makka. Sai mutanen malaman Makka suka taru suka ce, ku karantar da mu hadisai. Sai suka ce, a'a, ata Allah yana tare da ku, ku ce mu karantar da ku? Ya ce, kun ku ba ku san kima sa, mu mun sani. To malami ne amma dan gurgu ne, yana dan gungurtawa haka. To idan ya shahara da wannan sunan, dan an ce dan gurgu ba cin mutuncinsa ba ne. Amma akwai wani suna da za a gaya masa, a faɗa masa ba tare da an ɓaci wannan aibin ba, to ya fi. Allah ya sa mu dace. Sai kowa wal asam ko bebe, beban nan, wal a'ama makaho, wal ahwal ko a ce harara garke. To ya shahara da waye? Akwai Musa Musa da yawa, wani Musa Musa harara garke. Akwai Abubakar Abubakar da yawa, wanne ne na Abubakar harara garke? To in ya shahara da wannan shi, amma in bai shahara ba kar a faɗa. Eh, wannan cin mutunci ne, cin fuska ne. An san harara garke ba? Ha? Ba sani ba? Ba mara norma? Ha? Kam shim pelliya. Shiro harara garke gulzai kam shim pelliya. Wanda idan ya kalla kallonsa da ƙwayan idanun za su zo iri ɗaya, su kalli waje, su tsaya santa ɗaya. Yanzu kana kallon nan, za ga wannan bakin ya tafi nan, wannan ya tafi nan. In ka kalli can, wannan bakin ya tafi wancan da, to wani yana kallo za su zo su tsaya waje ɗaya. Kai kana kallon nan, amma duk waje ɗaya suke kallo. Harara garke ake kiransa ba? To idan ya shahara da wannan sunan babu laifi. Idan bai shahara ba, kar ka ambace ta wannan sunan, akwai cin mutunci, akwai cin zarafi. Allah ya rufa mana asiri. Sai kuma me? Na'am. Wa gairihim, da ko wasu siffofi wanda idan an siffanta mutum da su da shi ake sani, to wannan babu laifi. Jaza ta'rifuhum bi zalika, ya halatta a yi bayanin su dan a san su da haka. Wa ya harumu itlaquhu ala jihatil at-tanaqqus, kuma ya haramta a kira mutum ta fuskar kaskantar da shi. Ka ce wane ƙato, wane siriri, wane kaza, a bai kamata ka faɗa ba. Ta fuskar wulakantar da shi ko ta fuskar tozartar da shi bai halatta ba. Walau amkana ta'rifu, ko da zai yiwu ma sunan ya shahara da shi, amma zai yiwu ka canza bigairi zalika kana aula, da wani suna daban, to da yafi. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce fa hadhihi, Imam Nawawi wanda ya rubuta littafin gaba ɗaya, sai ya ce fa hadhihi sittatu asbabin, ya ce waɗannan su ne sababai guda shida ko dalilai guda shida, zakarahal ulama'u, wanda malamai suka ambace to, aktsaruha, mafi yawancin waɗannan abubuwa guda shida, mujma'un alaihi, malamai sun haɗu a kansa, sun ce idan mutum ya siffantu da wannan siffa ko idan ya yi haka bai yi laifi ba. Wa dalailuha min al ahadith sahihati mashhura, dalilan da suke goyon bayan waɗannan abubuwa guda shida a hadisai suna nan sun shahara, ga su nan. Sai ya ce fa min zalika, daga cikin su sai fara kawo mana hadisai. Akwai lokaci mai koya lokaci ya wuri. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha anna rajulan ista'dhana ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqala i'dhanu lahu bi'sa akhul ashirati aw bi'sa ibn al-ashira, muttafaqun alaihi. احتج له البخاري في جواز غيبة أهل الفساد أهل الريب. Wannan hadisi an karɓo daga ummina Aisha, Allah ya mata daɗin tsira, ta ce anna rajulan, wani mutum, ista'zana ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izinin shigowa wajen manzon Allah. Manzon Allah yana ciki, ya zo ya sallama. Faqala, ko kuwa manzon Allah sai ya tambaya, ya ce waye? Sai aka ce ya Rasulullahi, wane ne? Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'zanu lahu, ku bashi izini ya shigo. Bi'sa akhul ashirati, tir da dan dangi, tir da dan uwan dangi, aw bi'sa ibn al ashirati, ko tir da dan dangi, ko dan dangi ko dan dan uwan dangi. Kai, wannan dan kabilan namu, tir da Allah wadaransa, dan gidan nan namu, Allah wadaransa. Kaga kamar cin fuskarsa ne, kamar cin namansa ne. Amma manzon Allah ya faɗa haka ne don saboda wani hali da yake da shi mara kyau.
Imam al-Bukhari ya kafa hujja shine ya ce ihtajja lahul Bukhari. Imam al-Bukhari ya kafa wannan hadisi da yake muttafaqun alaihi, ingantacce ne, sai ya kafa hujja a kansa fi jawazi gaibati ahli al-fasadi, wajen halaccin a giban waɗanda suke barna, au ahli raibi ko raibi, ko waɗanda suke da wani hali na kokonto. Kaga manzon Allah ya ce kai, wannan ɗan dangin Allah wadarai da shi, halinsa hali ne mara kyawu, ya faɗi wasu maganganu mara kyawu. Amma ku duba cikin sharhi, Ummina Aisha ta ce da ya zo ya nemi izini, manzon Allah ya ce waye? Aka ce wane. Ya ce tir da ɗan dangi wane, tir da ɗan uwa wane. Sai ce ku ba shi izini ya shigo. Sai mutum ya shigo. Ummina Aisha ta ce falamma jalasa, da ya zo ya zauna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tatallaka annabi sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa basata ilayhi. Sai manzon Allah ya saka masa fuska yana ta murmushi, ya ce to zauna a nan mana. Amma kafin ya shigo me manzon Allah ya faɗa? Ya ce tarrawa ne, Allah wadaransa. Amma kuma da ya shigo ta ɗauka zai murtuke fuska, ko ma yana shigowa ya ce kai ku fita, ka fita mana, me kake nema a gidana? Bai faɗa haka ba. Yana shigowa ma sai ma ya saka maka ma fuska, a ya ce to zauna a nan mana. A sai abin ya bata mamaki, ya manzon Allah ya saka masa fuska, ya manzon Allah kuma ya ce zauna a nan, ya manzon Allah ya tattaro shi. Ga kalmar da ya faɗa nan kama akwai contradiction, kama akwai tufka da warwara. Ya ce tur da halin wane, tur da wane, amma kuma yaya ya shigo ka karɓe shi ka saka masa fuska? Bayan mutumin ya gama ya fita, sai Aisha ta ce ya Rasulallah, ga kalmar da ka faɗa sallallahu alaihi wasallam, ga shi ya shigo sai ka saka masa fuska, ka zauna tare da shi, abin da ya zo da shi ka saurare shi ka ji. Malamai suka ce wannan mutumin yana da hali na munafurci, kuma an yi wannan abin ne kafin ya musulunta. Shi a kafirin ma bai zauna ba, ka san akwai kafiri, akwai wani kafiri yana cikin kafircin shi ba ruwansa da gulma. To shi wannan ɗin ana cikin kafircinsa bai musulunta ba, ga munafurci kuma gulma, kuskus kuskus, rutso ma ɗauki ya kai can. Sai manzon Allah ya ji maganganunsa, bayan ya gama ya fita, sai muna Aisha ta ce ya ka saka masa fuska, ga magana da ka faɗa da su kuma fa. Sai manzon Allah ya ce da ita, Aisha, shin kin taɓa gani na mutum mai yaɗa alfasha? Ta ce ni ba mutum ne mai alfasha ba. Siffar da Allah ya siffanta ni da shi shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim din da na siffantu da ita shine rahamarsa, ta yi in saka masa fuska in jawo shi, watakila in gyara shi. To wannan mutumin haka ya ta laifuffuka, haka ya zo ya fara ya bayyanar da cewa to shi fa ya musulunta ma, a ce musulunci na ƙarya ne na munafurci. Manzon Allah na yin na rasuwa, wayanda suka yi ridda sai ya haɗu cikin yan ridda kawai, shi ma ya arnance ya koma. Aka yaƙi ahlur ridda, aka kamo shi a cikin fursunan yaƙi, aka ci gaban sai na Bakar a daure cikin sarka. Ya ce kai, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Ya ce bi'sa akul ashira, ya ce bi'sa ibn ashira. Wannan yake nunawa a ce kenan mutum in ka faɗi mummunan halinsa ba kai laifi ba. Sannan ko da mutum yana da mummunan hali, ka saka masa fuska ta hanyar ƙoƙarin gyara shi da ɗora shi kan hanya, wannan ba laifi ba ne. Sai mu dasa aya nan. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'adha.